السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin na Ali bin Abi Talib da ma waɗanda za su saurare mu a kafafen sada zumunci da sauran kafafe, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka, sa'annan kuma gaisuwa mai tsalki daɗaɗa, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A yau muna marice Alhamis, 1 ga watan Zulhijja, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib, wanda tun lokacin da muka rufe tafsirin Ramadan ba mu sake gabatar da wani karatu a wannan masallacin ba, sai zuwa yau Allah maɗaukakin sarki ya sake dawowa da mu. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora cikin 'yan kalaman da zan faɗa, ya sanya su kasance sanadiyar tsira gare mu nan duniya da kuma gobe kiyama. Kun ga mun ɗauki dogon zango ba mu yi karatu ba. Wannan ya faru ne saboda wasu matsaloli waɗanda suka fi ƙarfina. Kun ga na yi jinya ta kaina, rashin lafiyoyi daban-daban. Sa'an nan kuma akwai tsohuwa da ta yi rashin lafiya wadda muka yi ta fama, ko da muke gabatar da tafsir na Ramadana duka ta daɗe babu lafiya. To abin yana raina kuma abin a lokacin ya girma matuƙa, amma dai yanzu alhamdulillahi Allah ya kawo sauƙi.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi.
Addu'o'in da mutane suka yi ta yi, babu shakka Allah ya karɓa. Sannan na yi jinya Ta wasu daga cikin ɓangaren iyali na dai bancin wannan. To hankali ya ɗauku matuƙa, ga kuma yanayin da ake ciki, inda aka fito zafi ya yi yawa Sokoto. To amma duka wannan yanzu ya wuce. Yanzu abin da muke fuskanta sabuwar shekara ta musulunci, tunda yanzu muna cikin wata na 12, ƙarshen shekarar musulunci kenan, wanda zuwa 'yan kwanaki 30 insha Allahu ta'ala mun shiga sabuwar shekara, wanda muna da manufofi da dama da muke son mu cimma cikin wannan shekarar. Muna so ta zama shekarar da ba mu taɓa samun nasara ta da'awa irinta ba, shekarar da za mu miƙe tsaye kwanakinmu da lokutanmu mu ba Allah su, mu yi ta kira zuwa ga Allah dare da rana. Don haka da an yi sallah an gama, za mu dawo karance-karancenmu. Dama can dai muna karatun da muke yi gida, duk da cikin yanayin da ake ciki nikan daure nikan ɗan yi ƙoƙari muna karatun Sunan Abi Dawud, sannan muna karatun Riyadus Salihin, waɗanda mun fara su ne bayan kammala karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam da muka yi. To alhamdulillahi za mu dawo karatun da mutane suka yi ta kira na cewa a dawo. Mutane sun yi ta neman a dawo, sun yi ta maganganu, kama daga waɗanda suke kula da social media, ana yawan kiransu. Ni kaina waɗanda suka samu lambata sukan yawaita mini mita na cewa don Allah a dawo, shine karatun Suratul Isra. Insha Allahu ta'ala da an kammala sallah za mu dawo, za mu ci gaba daga inda muka kwana, inda za mu yi muna inda za mu ji bayani mai girma wanda kunnuwanmu ba su saba ji ba game da irin zamanin da muke rayuwa yau. Wasu al'amura masu ban tsoro da suke tunkaranmu, challenges waɗanda suke tunkaranmu waɗanda ba mu sani ba, bayanai akan Yajuji da Majuj waɗanda ni dai ban taɓa furta su da bakina a wajen wani karatu ba. Za mu ji su da bayanai ma akan Dajjal, sharrul ghaibi yuntazar, su ma za mu ji bayanan da ba mu saba ji ba. Sa'annan da bayanai kan al'amuran da suka shafi mayinin kiyama da al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau ma duka za mu ji in mun dawo wannan karatun na Suratul Isra. Haka ma inda duk muka kai ga wata addu'a, zan yi ƙoƙari in ambaci addu'ar cikakkiyarta saboda mutane su daina damuwa da an ambaci ɓangare ba a ambaci ɓangare ba. Don haka masu neman su yi aure da masu neman kasuwanci da masu neman wata buƙata ta duniya, mai neman mulki ne ko mai neman mi, to sai ya bi mu a hankali. Insha Allahu ta'ala duk abin da kake nema akwai tanadi na addu'o'i da ladubba na addu'o'i waɗanda idan ka riƙe su babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka buƙatarka. Don haka karatunmu na Suratul Isra'i babu shakka karatu ne mai girma. Kuma in Allah ya so za mu tashi daga kaset na 18 ne ko? To za mu ɗora ƙila sai mun kai kaset na 100, domin za mu riƙa sa karatu har ranar da babu karatu. Sa'an nan karatun za mu sa shi Sunna TV Kano, kuma za mu sa shi waccan babban Sunna TV.
Saboda kasusuwan da muka kai musu sun sa sun ƙare ko? Yanzu mu suka bi bashin cewa mu kawo wasu sabbin kasusuwa. Sa'an nan akwai karatun Sunan Ibn Majah wanda shi ma za a dawo. Don haka kun ga aƙalla ga sati sai mai karatu biyu: tafsirin Suratul Isra da kuma Sunanu Ibn Majah. Shi ma za mu dawo. Ɗalibai ilimi da dama suna ta ƙorafe-ƙorafe a dawo a ci gaba da karatun. Ni ma kaina ina da damuwar a dawo, to amma ga lokacin yanayin jikina ne, ni kaɗai na san irin yanayin da nake ciki. Mun yi ta yawon zuwa asibitota Abuja, ba mu ina, ba mu ina, domin ganin cewa an samu lafiya. Har Saudiya ma mun je asibiti domin dai a samu lafiyar da za a ci gaba da aikin nan na Allah da aka saba yi. Sa'an nan bayan wannan karatun na Sunanu Ibn Majah, cikin ayyukan da nake son mu yi akwai haɗa daurori waɗanda ina son mu ɗauki littattafai daban-daban, musamman abin da ya shafi ilimin hadisi, irin su Min Atyabil Minaki, irin sharhin Baiquniya, irin su Nukhbatul Fikr da makamantansu. Ina so ya zamanta su ma mu ɗauke su mu ci gaba da karatunsu, mu yi daurarsu, har ma abin da ya shafi Larabci shi ma za mu shigo da shi cikin wannan daurar, kamar yadda muka yi irin waɗannan daurorin shekaru 20 da suka wuce. Yanzu kusan shekara 20 da wata 5 marabinmu da yin irin wannan dauran. To za mu dawo da dauran mu ci gaba da yi. Sa'an nan da'awa ta addinin Musulunci za mu ƙara ƙarfafawa. Duk wani abu da kuka san ana yi na ƙarfafa da'awa addini, insha Allahu ta'ala wannan shekara za mu ci gaba da yi. Haka zalika rubuce-rubuce waɗanda na saba gabatarwa su ma ban bari ba. Akwai littafi shafi zane akan abin da ya shafi ganin wata, wanda na taɓa rubutu, amma rubutun ya yi nauyi. Fahimtar abin da ke cikin rubutun sai waɗanda suka ɗan gogo cikin ilimi. To wannan na yi shi wanda kowa na iya fahimta. Ma dama za ka iya karatu harshen Hausa, kuma ka san abin da Malam Bahaushe ke faɗi. Idan aka yi Hausa kana ji kana fahimta, to za ka fahimce ni kuma za ka tafi tare da ni. Za ni fallasa wasu al'amura a fasa ƙwai na wasu al'amura waɗanda suka shafi harkar wata, ta yadda wasu mutane suka koma suka yi fakin ƙasashen Turai suka zauna, sai sun an su umarni na a yi azumi ko a aji azumi ko Zulhijja ya kama, sa'an nan su sanar da duniya. A samu wasu da sunan malanta ta addinin Musulunci su kuma sun kwashi wannan abin, sun ɗauko abin akwai ban takaici, sun ɗauka irin wannan sun zo cikin kafafen sada zumunci na social media suna yaɗawa, suna faɗin wai sun yi bincike ga yadda ganin wata yake, alhalin kwafiya kawai ne suka yi daga intanet, babu aikin da suka yi. Ya aka yi aka fitar da waɗannan ranakun ba su sani ba. Akwai ranaku da na har shekara 100 an rubuta da za a kama azumi da radda za a aji azumi. Ina da shi nan cikin littafin, za ka ga da na har shekara 100 radda ake fara azumi da radda ake ajewa, an riga an rubuta tun lokacin bai zo ba.
Kuma wanda duka Turawa ne suka yi wannan aikin, wanda Annabi ya karantar da mu, ya muna kashedi cewa kada mu ɗauki wannan karantarwar. Tsari ne wanda ke ga Turawa, Roman kalanda, rubutacciyar kalanda ce da ɗai an yi fixing na kowane wata ga ko kwana nawa zai yi. To shine suke mana fixing na kwanakin wata. Don haka duk shekarar da za a azumi 30 za ka gani cikin littafin. Tun gabanin rikicin ya zo kasan za a yi rikici. Shekarar da Sha'aban zai yi 30 a samu fara azumi ba tare ba, kuma za ka gani. Ramadana ya yi 30 a samu saɓani, nan za ka gani. Yadda ake manubas ana caccanza mana wata za ka gani, da kuma manufofin da yasa ake mana haka. Wannan littafin insha Allahu ta'ala daga nan zuwa sati 2 zai fito. Daga nan zuwa sati 2 wannan littafin will be ready. Littafi ne ƙarami wanda shafufan da ke gare shi ba su wuce shafi 40, amma kuma yana ƙunshe da bayani mai muhimmanci da kashe da jan kunnen musulmi, jan kunne mai yawa, wanda da yawan ku ba su sani ba. Ni na san irin baƙin jinin da nisha kan lamarin da ya shafi wannan watan. Na san irin ƙalubalen da nake fuskanta kan tsayin da na yi na cewa lalle a tsaya inda Annabi ya tsaya. Bai halatta mutum ya wuce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da al'umma. Kuma wannan nassi ne na Alƙur'ani mai girma, ba magana ta bace ko ba magana wani bace, a'a, Allah maɗaukakin sarki shi ya faɗi haka. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shige gaban Allah kuma kada ku shige gaban manzon Allah. Wanda dukkanin malamai sun tabbatar da shigewa gaban Allah shine ka shige gaban karantarwa ta Alƙur'ani. Ƙur'ani inda ya tsaya ka ce kai ba za ka tsaya nan ba sai ka matsa gaba. Haka ma shigewa gaban manzon Allah shine ka shige gaban sunnan Annabi. Annabi ya karantar da a tsaya nan, sai ka ce kai ba za ka tsaya ba sai ka wuce inda Annabi ya tsaya. To Allah maɗaukakin sarki ya muna kashedi, ya ce su masu imani za su ji wannan kiran. Ya kuma yi kira, kira wanda yake gamamme ga dukkanin mai imani cewa kada fa mu sake mu shige gaban Allah ko mu shige gaban manzon Allah. Ya ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne sannan ko masani. So wannan aya tana nuna muna bai yiwa Annabi ya ja layi, kai kuma ka zo ka ce za ka tsallake wannan layin. Ka dai tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da kai. Sannan duk abin da Annabi ya zo maka da shi, ka rungumi wannan abin. Kowa zai faɗa da kai, ya faɗa da kai akan ka riƙe karantarwar Annabi. In duniya ta juya maka baya gaban za, Allah dai yana son ka ko manzon Allah yana son ka. Sa'an nan gobe kiyama za ka tashi cikin sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na riƙe da liwa'ul hamdi, ga su Khalilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sun take ma Annabi baya, ga su Annabi Musa sun take ma Annabi baya, ga Annabi Isa Ruhullah, ga sauran annabawa nan da manzanni sun take ma Annabi baya, ga salihan bayi na irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq. Kai kuma ga ka kana cikin wannan tawagar, ai da gani ka san ka tsira. Amma menene amfanin ka shiga cikin taron bagalibahu a tara jama'a ga su can gefe, Waɗanda Allah ke fushi da su. Amfani ka zamo cikin irin wannan jama'ar. Don haka ka tsayu inda manzon Allah ya tsayar da kai, ka riƙe karantarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka. Kuma mu wannan ita ce aƙidanmu, kuma ita ce karantarwarmu, kuma duk inda muka shiga abin da muke karantarwa kenan. Sannan baka da malami, baka da wani masani, baka da wani profesa, baka da wani ilimin zamani wanda zaka ce ka wuce Annabi. Duk abin da ka sani baka faɗa mini ka ce ka wuce Annabi. Sannan majority waɗanda suke zuwa suna waɗannan ɗumumuwan, ilimin da suke magana cikin shi ma ba su ko san komai a cikin shi ba. Harka astronomy ba su san komai ba, harka cosmology ba su san komai ba, harkar menene astrometry ba su san komai ciki ba. Kawai katsalandan ne don wasu manufofinsu na duniya. To a cikin littafin mun yi bayani. Sannan littafin zan yi summary na abin da ke karantarwa, in yi kaset a kai, wanda wannan kaset zan buɗe komai, duk abin da yake rufe zan buɗe shi. Na sadaukar da raina ga Allah, kuma na sadaukar da raina ga manzon Allah. Ba ni gudun duk abin da zai faru ya faru gare ni, ba ni tsoron zargin wani mai zargi. Sa'an nan akwai wannan littafin na jana'iza wanda muka yi magana can baya, wanda mun buga shi, an yaɗa copies. To amma lokacin da ake buga shi na riga na yi alkawali, kuma ga shi babu lafiya sosai matuƙa. Don haka cikin juriya ne ga tsananin zafi da ake Sokoto lokacin. Haka na daure, ina kwance nake samun fefa haka in riƙa ina rubutu. Da na rubuta in miƙa in ce a je a yi typing a ajiye cikin kwamfuta. Haka nake yi. Don haka babu buƙatar dole sai na yi wani dogon bincike, saboda ina dai ta Allah Allah dai in dai gama in cika wannan alƙawalin. To sai zama inda ake typing ɗin ba Hausawa ba ne. Don haka typing errors sun shiga sai yawa. So mun yi ƙoƙari mun yi minimizing na waɗannan errors ɗin. Kurakuran da a ciki na typing mun yi minimizing ɗinsu. Alhamdulillah, kusan duk abin da ke cikin littafin ya tabbatu ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bisa ga wannan, sannan addu'o'in da ake ciki waɗanda ba su da wasali, mutane sun yi ta complain, su ma an sa wasulla. An dai gyare-gyare bakin gwargwado, shi ma littafin insha Allahu ta'ala zuwa sati 2 shi ma littafin zai fito. So kun ga waɗannan aikace-aikacen guda biyu. Haka zalika cikin aikace-aikacenmu za mu yi wannan abin da muka yi alkawali na jana'iza practically, yadda ake sallan gawa, yadda ake shirya gawar, yadda ake dukkanin sha'anin da ya shafi gawar. An fahimci wannan? Za mu yi ƙoƙari mu yi, mu gwade shi practically. Malamai da dama sun yi. To sai shi aiki alkhairi bai kaɗan. In wancan yayi, kai ma ka yi, wancan yayi. Kamar masu fina-finai ne, kun ga kullum wannan yayi, wancan yayi, ba su bar mutum ɗaya yayi ba ko? Saboda fina-finan su game duniya. To mu ma masu ƙoƙarin karantar da addini za mu yi ta yi domin karantarwar mu ta game duniya. Fatan mu duniya ga baki ɗaya ta dawo ta ce sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tutar sunna ta ɗaga ta kaɗa, dukkanin sauran tutoci su kife. Ya zamanta babu wani abu da aka yayi, babu wani abu da ake yi in ba karantarwar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka za mu gwadi, saboda mutane da suke shiga cikin sahuhuwa ana sallah da su amma ba su sa abin da ake faɗi ba ko? Ba su yadda ake sallar ba. Ya zamanto a yi ƙoƙari su gano yadda ake yi, saboda dukkaninmu masu mutuwa ne. To idan ka mutu, wannan sallan ba ƙaramar rahama ba ce gare ka. To da aka taru aka yi tsatsaye ba a iya sallah ba kuma ba ƙaramar hasara ka yi ba. Su waɗanda suka yi tsaye ɗin da sun iya sallar, da ba ƙaramar rahama ce gare su ba. Rashin iya ta sun zo su yi tsaye, Sun yi hasarar lada wadda take mai yawa. Don haka hasara ga mamaci da hasara ga su waɗanda suke rayu. Da kun san yadda mamaci ke buƙatar wannan sallah, wallahi da mutane kowa ya daure, in jami'a ake shiga a biya miliyan a yi registration na koyon sallah nan ta gawa, da duka mun biya mun je mun koyi ta domin ya zama taimakawa ga mamatanmu. Sannan mu jaye bidiyo'in da aka sa cikin harkar da ta shafi jana'iza, duka za mu yi bayani a kai. Akwai jana'iza za a ga hadda kofuka an yi da stika da komi an bubbugo, ana yawo ana rabon stika da kofuka da tsuntsaye da faka da menene da sauransu da mop da makamantansu, duka an rubuta sunan mamaci. Ana abubuwa da ga sunan an yi taro gidan mamaci, ana cinye abinci, ana menene, ana menene da sauransu, waɗanda duka waɗannan abubuwan suna ta riga ta kore su. To duka cikin wannan bayani insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu soka waɗannan bayanan domin amfani al'ummanmu. Haka ma daɗin daɗawa, littafin da muke bayani akan cewa zai fito, wannan babban littafin shi ma yana bisa kan hanya. Mun daɗe muna ta bayanin fitowar shi. Akwai lokacin da har na ga na kammala, sai aka samu wani masani harshen Turanci wanda wa Kirista ne, sai ya amshi littafin ya duba, ya yi gyare-gyaren Turanci ciki. Sa'an nan har yake bayanin cewa bai taɓa fahimtar abin da Musulunci ke karantarwa irin yanzu ba. Ya yi shekaru ƙasa Hausa amma bai taɓa shawar Musulunci ba sai yanzu, saboda image na Musulunci da ake gwada mai ya ce bai da kyau. Ya ce amma yanzu ya ga tsantsan abin da ake kira Musulunci.
Allah akbar.
Ya ce don haka ya gano cewa Annabi Muhammad is the greatest man ever. Yayyabi Annabi, yayyabi Ƙur'ani, yayyabi Musulunci sosai. So ya ƙara ba da nashi shawarwari, ko muka je muka samu shawarwarin wasu cewa lalle akwai abubuwan da ba mu yi ba kuma ya kamata mu yi su. Littafin ma raba shi aka yi biyu, rabi ne za a yi don ya ce a game a buga tare, yawan ya yi yawa da kuma kuɗin da zai ci sun yawa. Kuma kullum safe aka waye gari dala tashi take yi, in dalar nan ta tashi kayayyakin da ake aiki da su ƙara tsada suke yi. Kowa ya san dai abin da ke faruwa. Abinci da kake ci ka san bara yadda yake kuma ka san bana yadda ya koma. So saboda wannan muka tsaya dole muka ɗauki aikinmu daki-daki. Akwai hotunan da ake sawa ciki inda ya kamata a sa hotuna da sauransu, duka mun zo mun yi tuni mun yi waɗannan ayyukan. Littafin kuma ya shiga hannu na mai bugawa, mun ci su yi sabon plate su ɗauki aikin saboda a yi ƙoƙari a ga cewa an kammala aikin cikin lokaci. Shi ban iya cewa sati 2 saboda tulin aikin, amma dai ina da tabbaci ga abin da zai kai sati 5 ko 6. Yanzu aiki ba karen yake ba, aiki ya tashi daga hannuna ya koma ga hannun masu fahimta. Aikin da yake hannuna ni in ga cewa na biya su kuɗaɗensu yadda ya kamata, shi kaɗai ne haƙƙin da yake hannuna. Wanda irin wannan haƙƙin kuma haƙƙi ne wanda kamar yadda ni bayani ga azumi cewa ya hau kan kowa. Ni ban da wata hanya in ba hanyar da Annabi Muhammad ya karantar ba. Hanyar da Annabi ya karantar ita ce tawa. Duk lokacin da ma buƙata ta tashi ta addini, Annabi yakan hau mimbari ya kira ga sahabbai, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Annabi yakan nemi taimakon su. Taimakon nan ba abincin gida ne za a ci ba, ba ruwa za ba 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 wani daɗi za a ce gida ne ba, ko wata sutura za a sawa gida ne ba, ko wani abu za a'a, aiki addini ne za a yi. Da haka Annabi har ya bar duniya bai bar tashi cikin sahabbai yana haɗin a taimaka ma addini ba, har ya bar duniya. Kuma sahabbai ba su taɓa cewa sun ƙosa ba, ba su taɓa cewa an yawaita neman su su taimaka ma addini ba.
Idan kana ganin an yawaita maka cewa ka taimaka ma addini, to ka kalli iyalinka, sau nawa kake musu lalura ga wata? Kullum sai ka ba da ci, kullum sai ka ba da sha, kullum sai ka ba da wurin kwana, in akwai ciwo ka ba da magani, wasu abubuwa na jin daɗi, ga sutura, ga me, ga me, ga me, abubuwa ne lalurori ga sunan. In an gama wannan, gobe ai wannan. Akwai ran da iyalinka lalurarsu za ta ƙare? To iyalinka suka fi soyuwa gare ka bisa ga Allah da manzo ne? Don haka yadda lalurar iyalinka ba ta ƙarewa, haka lalurar addini ba ta ƙarewa. Yadda ba ka fata a ce yau lalurar iyalinka ta ƙare don sun mutu gaba ɗaya, to haka kada ka yi fatar lalurar addini ta ƙare. Kullum ka yi fatar Allah ya baka, kuma ya baka zuciya ta taimaka ma addini, ya baka zuciya ta yi don Allah. Wannan shine aiki ne wanda yake wannan littafin kurum zai ci miliyoyi, amma in an buga ya fito, duniya za ta faɗi. Shin littafin ya cancanci miliyoyin da ya ci ko bai cancanci su ba? Akwai mutane waɗanda suke neman taimako through social media, ga nan su Aliyu da sauransu, sun gano ake samu. Abin bai da yawa. Don haka har yau muna ƙara jaddada ma mutane cewa wannan taimakon su ci gaba da yi, kada su kasa, kada su bari shaiɗan ya rinjaye zukatansu, domin kullum shine ke nuna musu ciyarwar da suka yi ma addini ta yi yawa, amma lamuransu na duniya kuma suna nan suna ciyarwa ga lamuransu na duniya, ba su fasa ba, suna nan suna ta yi. Mu kun ga mu sayi littattafai, kullum cikin sayin littattafai muke. Lokacin da ya kamata mu je mu yi neman sana'a, mu je mu nemi dukiya, mu nemi abin da kuke nema, ba mu neman komi. Ya zan yi aikin da nake yi kuma in je ofis? Ni ne alƙali harkokin aurarrakin mutane. Mata da miji sun samu matsala, uwa da ɗa sun samu matsala, uba da ɗa ya samu matsala, ni ake zoma. Fatawoyi na addini, ga karantarwa, addu'o'i ne, menene. Kullum safe ɗaruruwan mutane suna nan sun yi tururuwa bakin ƙofar gidajen rana suke yi, safe da rana da dare aikin ɗaya ne. To ya kuke zaton mu iya ma ɗaukar lalurar kanmu, balle har mu dawo kuma mu ce za mu ɗauki lalurar addini mu kaɗai? To amma duk da haka nan akwai littafi ɗaya, wannan littafin gashi na wata, haka na lalaba, na lalaba, ni na ɗauki nauyin buga shi, da fara aiki ne har ƙare shi, ni na ɗauki nauyin wannan aikin.
Allah saka da alkhairi.
To sannan wannan aikin ban san ko iyakar kuɗi na nawa suka shiga. So ana buƙatar al'umma su ci gaba da irin wannan taimakon. Sannan yanzu da aka kawo gargara, kada su bar mu da bashi, sai ƙoƙari su ga cewa sun yi ciyarwa wadda ba su taɓa yin irinta ba. Su yi ciyarwa mai ƙarfi. Duk wanda ya san yana cikin jikokinsu a Siddiqul Akbar, to ya yi ƙoƙari ya yi wata huɓɓasa a nan wadda za ta nuna Allah ya shaida cewa shi lalle na cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cikin rundunar su a Siddiqul Akbar. Musamman ma ayyukan da muka ɗauko. Kun ga karantarwar da muka ɗauko ta nan masallaci, wasu suna ɗaukar kamar ba ta cin komi. Duk muka yi zama ɗaya, akwai ko dubu nawa muke kashewa. Sa'an nan na biyu, daurawar da muka shirya ita kanta kuɗi take nema. Sa'an nan na uku, aikin rubuce-rubucen nan kuɗi yake nema. Na huɗu, ga ƙwaƙƙwaran aiki mai girma wanda muke tunanin yi.
Makaranta da kuma masallaci. Akwai guri nan makwabtanmu wanda ke mai faɗi da muke son mu sayi wannan gurin, mu kuma buge mu gyara wannan masallacin a maishe shi wannan gurin. Kusa kusa yake da wannan, ko dutse ka ɗauka kana jefa cikin gurin. Muna fatar ya zama mallaki gurin domin mu gina makaranta, mu kuma gina masallaci wanda yake babba katafare mai girma. Wannan masallaci shi ma mu mayar da shi gidan sama ɓangaren makaranta, inda za a karantar da ɗalibai Quran and Science.
Allahu Akbar.
Nan gaba kaɗan ya zan Sokoto muna da mutum ya fi 100 wanda zai iya zuwa ya fassara maka Ƙur'ani, ya ambata maka hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zantutukan magabata, sannan ya goyi bayan wannan da harkar science da mutane ke ganin hikima a yau, ya watse maka Big Bang Theory, ya watse maka menene, ya watse maka duka science in duniya. Kuma nan muna son mu samu mahaddata Alƙur'ani masu karantarwa ta gaskiya. Sannan mun san wahalar da muke sha in Ramadana ta kama. Sanin kowa ne babu inda ake cika ga Ramadana kamar masallacin nan. Amma yanzu saboda tsananin zafin rana ko masallacin ƙarami ne, 1 bisa 50 na mutanen da ke zuwa masallacin nan waje suke, su kaɗai ne ke samun zama ciki. Kashi 49 cikin 50 waje suke, ko kuma in ce 98% suna waje, 2% su a cikin masallaci. Kun ga abin ya yi yawa. Kan haka wajen kuma akwai tsananin zafi, cikin ma ba a fi shi ba. To a gyara masallaci, a gina, a sa dukkanin abin da ya kamata a sa wanda zai kwashe jama'a adadi mai yawa. Sannan mu dawo makaranta ko mu ci gaba da yi. Dama ni na saba aikin kenan, sai mu fara karantarwa kamar yadda muka yi can baya. Tun la'asar nake fara karantarwa, ban bari sai an yi asuba. Waɗanda muka yi karatun da su wannan karatun wallahi sun sani. Sai dai waɗannan ɗaliban su gama su wuce, waɗannan su shigo su wuce. Ina nan in lokacin sallah ya yi sallah, ba ni zuwa gida, ba ni zuwa cin abinci, ba ni zuwa komi, muna nan ana yi har gari ya waye, sai mun yi sallah asuba sannan ni in koma gida. Sai a ci gaba da wannan aikin, karantar da mutane addini, kuma a karantar da su bokon, a wayar da kan al'umma. Wa'azo za su kankama, mu shiga ƙauyuka da duk inda ake shiga, mu shiga ma wasu jihohi, mu yaɗa manufofinmu. Waɗanda suke musulunta ya zama muna da kuma wani tanadi da muka yi musu, domin nau'in karatunmu yana zuwa da musuluntan mutane. Ni na ce su bar zuwa cikin masallaci cewa sun musulunta, duk wanda ke son musulunta ya sami mu gida. Akwai dalilan da ya sa ni yi wannan. Amma da karatunmu za a yi ta interrupting ciki ne, ana ta musulunta, kullum cikin musulunta ake, kullum cikin musulunta ake. Alhamdulillahi, ba iyawa mu bace, iyawa Allah ce. Don haka nan akwai buƙatar ciyarwa wadda take mai girma, akwai kuma ƙalubale ga mutane. Sannan yanzu muna cikin lokacin da muke cikin tsananin buƙatar irin wannan ciyarwar. Muna cikin lokacin da muke tsananin buƙatar irin wannan ciyarwar, musamman don gudanar da waɗanda ayyukan da muka ɗauka na wannan sabuwar shekara. Sannan ga wannan littafin wanda abin da muka tara bai isa kuma bai ko kusa ga isa har yau na ya buga shi. Allah kai ne shaida, ya Allah kai ne shaida, wallahi bai isa ko bai kusa ga isa. Amma duk da haka nan muna nan dai ana ta ƙarfin hali, zuwa haka ana da buƙata ga mutane. Sannan filin da ake magana kuma ya zamanta mu iya mallaka shi, in mun mallake shi ko mu iya gine shi mu maishe shi masallaci cikakke da kuma makaranta. Ba na son a yi ɗai tare da ɗaya, masallaci tare da makaranta. Haka nake son a yi su domin su tafi tare.
Masallacin Annabi masallaci ne ko makaranta. Muna son wannan gurin ya ci gaba nan gaba har tertiary institutions da muke da su dukkan mu yi mu haɗa ƙarfi da su, ya zama muna wasu programs waɗanda ake ba da wasu certificates, diploma ce menene da sauransu, duka ya zamanta muna yi domin dai ciyar da addinin musulunci gaba. Saboda wallahi muna da ƙalubale mai girma al'ummar musulmi. Wannan zamanin muna da ƙalubale mai girma. Ba mu yi ma addinin musulunci aikin komai ba. Mun rayu shekaru masu yawa kuma Allah ya ba mu gatar da bai ba waɗanda suka gabace mu ba. Waɗanda suka gabace mu ba su da kwamfuta, ba su da wayoyin da muke riƙe da su, babu wutar lantarki, babu motoci, babu dukkanin wasu abubuwa da ni'imomi da Allah ya ba mu. Amma kuma suka yi hubbasar da suka yi. Su Ibnu Hajarin suka wallafa littattafai, littafi nau'i daban-daban, ya wallafa littafi sama ga 100. Su Imamu Suyuti wanda ya wallafa littafi ya fi nau'in littafi ɗaiɗai har littafi 300. Ga malamai nan da suka wallafa littattafai irin su Ibnu Asakir, dibi tarihu Madinati Dimashq, dibi girman littafin da za a jeranta shi ya fi ka tsawo. Volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, har sai an kai volume 80 na littafi, ya fi ka tsawo. Suka rubuta su lokacin da ko biro babu, takarda ga ta mai kyau irin wannan da muke rubutu da ta babu, balle a yi batun wata printer ko a yi batun wata typewriter ko kuma a yi batun wata kwamfuta ko wani batun abin rubutu ko alƙalami ma ga biro ko pencil babu. Haka suka yi aiki wannan rubutun. Babu photocopy machine, littafin da duk kake so babu maɗaba'ar da ake bugawa ana sayarwa, sai ka kwafi. To yau ko Ƙur'ani aka ce ka kwafi ka mallake shi, ya ka kwafi Ƙur'ani? Amma waɗannan zaratan mazaizan suka yi irin wannan aikin. To momi muka yi ma addinin musulunci. Mu kiyaye, akwai ranar da mutuwa za ta zo muna, ranar ƙin dillanci. Duk yadda ka waye gari kana ganin akwai ranar da za a waye gari mala'ikin mutuwa ya ƙwanƙwasa maka, ya zo maka, ya za ka yi da wannan ranar? Akwai ranar da Allah zai tutse ka ya tambaye ka albashinka da kake samu, ribar da kake samu ta kasuwanci, dukiyar da kake samu wajen tsurce-tsurcenka, hanyoyinka na samun kuɗi, shin ya kai da ita? Iyalinka kawai ka tara maka bar addinin musulunci? Ƙoƙarin neman ma iyalinka jin daɗi ya shagaltar da kai baka wa addinin musulunci wata huɓɓasa ba? Tare da cewa akwai mazaizan da sun wa addinin nan huɓɓasa, su yi ma addinin nan tsaye, su yi ma addinin nan gata, kuma 'yan kaɗan za su shiga aljanna. Cikin kowane mutum 1000, mutum 999 wuta za su shiga, mutum ɗaya ne cikin aljanna. Ya za ka yi ka kasance ɗaya cikin 1000 idan baka zabura ka miƙe kai aikin kirki ba? Idan ka ce iyalinka za ka karkatu gare su, ya za ka yi? Iyalin da za ka mutu ma a nemi su yi ma sadaka ba su iya yi. Wani ya mutu ya bar dukiya ba a ko san iyakarta ba. Aka ce iyalinsu sa a gina bohol guda ko biyu domin a mai addu'a. Ka je ina, wallahi mu ba mai tilasta muna, Allah ya ce dole sai mun yi, to mu wallahi ba mu iya kaza kaza. Kowa dai a wasga mai kuɗi ya je ya kama gaban shi. Wani ya ji ya ɗauko mata, wata ta ji ta ɗauko maza, wani menene gashi nan abubuwa ga sunan babu daɗi. To iyalin da suke haka su ne za ka fifita sama ga Allah, su ne za ka barin su shagaltar da kai ga addinin Allah. Halama baka san Allah madaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku muminai, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kada ku saki dukiyoyinku da kuma ‘ya'yayenku su shagaltar da ku game da ambaton Allah. Ya zan harkar addini ba ita ce gabanku ba. Ku dai ƙoƙarin ku tara dukiya, ƙoƙarin ku jiyar da iyalinku daɗi, ƙoƙarin ku ba iyalinku better life, ƙoƙarin ba su abin da suke so shine himmar ku. Wanda iyalin kamar da ni magana, wallahi mutuwa za ka yi a ɗauke ka a sa cikin ƙasa, mai yi maka addu'a ma ya buwaya, mai yi maka sadaka ta kai gare ka ya buwaya. Ga macizai da kunami suna kwance tare da kai cikin ƙabarinka, suna harbinka da dafi wanda duniya babu abin da ya raɗaɗe shi. Ga garwashin wuta kana kwance cikin shi, wallahi ga su suna riƙe da dukiya su yi ma sadaka. Allah na faɗin ku ciyar da dukiyar domin mahaifinku in cire shi daga wannan azabar, amma ba su ji, ba su iya ma sadaka. Ka kashe rayuwarka tun kana da ƙuriciya, tun gashin kana baƙi silik har ya koma fari, tun fatarka tana miƙaƙƙiya, fata tana mai kyau mai laushi, har fatan ta tamuƙe, ta tsambure, fatan ta yi wani kauci, ta yi wata ƙaujiya. Tsufa ya kama ƙasa sai ya rauni, mutuwa ta taho. Su kaɗai ne kake ƙoƙarin tara ma jin daɗi, baka nufaci addinin Allah ba, wanda magabatanka wallahi ba haka sun kai ba, wallahi ba haka suka yi ba, ba su yi ƙoƙarin tara jin daɗi ba. Hasali ma ba su kwana da dukiya cikin gidansu, rabiya suke yi. Idan addinin musulunci na da buƙata, bayarwa suke yi. Amma kai ko a jaddad bikal ayyamu wa nafsu tahara'u ka annaka min hadbi manunin mubarra'u. Yadda kake tashi faɗin neman duniya kamar wanda aka ce bai mutuwa, an barantar da shi game da ɗanɗanar ɗacin mutuwa. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka ya shagaltu gaba iyali ne, kullum ba su yake yi, amma in lamarin addini ya tashi sai ce an matse shi, an sha mai kai, kullum cewa ake taimaka ma addini. Allah ce wanda yake aikata haka fa ulaika humul khasirun, waɗanda su ne masu hasara, su ne za su tashi yinin kiyama su dafe kai suna faɗin ya kai can mu, ya bakin cikin mu. Su ne waɗanda za su yi kuka tun hawaye na zuba har sai ya kasance jini ke zuba, sai sun yi hawaye na jini. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa yi ma azaba nau'i daban-daban, azaba kuma rabiya mai hauhawa kamar farashin kaya. Kullum gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau, azaban hauhawa take yi. Su ne za a sa wuta wadda duk da rana in an sa ta wutar sai ta ji ai mata azaba wadda bata taɓa ji ba. A ciki za a tumaimuya rana a jefa a ƙona ta, kaga rana na ci da wuta ta ƙone ƙurmus. To ciki za a jefa mutum, za a girmama jikinka don ka ji daɗin ɗanɗanar azaba. Haurenka sai ya yi girman dutsen Uhud. Fatarka babu wata fata wadda ta yi kaurinta, domin da zira'i ake awon kaurin fatarka, zira'i ɗaya har zira'i 70 kaurin fatarka. Sa'annan sarƙoƙi ne za a sa maka na wuta a ɗaɗɗarme ka, wanda ɗan sarƙan guda wanda ake ɗarmawa da wani, duk ɗan sarƙa guda yana kaurin zira'i 70. Kuma Muhammadu Ibn Jarir al-Tabari, imamul mufassiri ne, ya ce da zira'in mala'iku, ba ko zira'in 'yan adam ba. Ya zira'in mala'iki yake? Don haka Waɗannan su ne masu hasara, waɗanda sun shagaltu gaba ɗiyansu amma ba su ba addinin Allah. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Don haka fa ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Mutuwa ta zo, mala'ikun mutuwa sun taru, ya gane su baƙi ƙirin da baƙar shiga, babu abin da ya baƙin su duniya, babu abin da ya munin su duniya. Ya ga sun zo da baƙar tasa da baƙin ƙyalle, idanu jajir, babu rahama, babu tausayi tare da su. Ya kalle su, ya ga cewa tashi ta ƙare. Fa ya ƙula rabbi laula akhartani, sai daga hannu, Ubangiji, ina ma a ce ka jinkirta mini, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci wanda yake makusanci. Fa asaddaqa, in kai min haka Allah zan gaskata, in ɗibi dukiyata in ba su a sadaka, in ɗibi dukiyata in bayar masallaci, ya Allah, duk da gidana ma da nake ciki da iyalina zan sayar da shi in miƙa a ƙara a faɗaɗa masallaci, ya Allah. Wa akun mina salihin, kuma yanzu zamo cikin salihan bayi, ya Allah. Kullum zan tare masallaci, zan tare wajen aikin Allah, zan tare wajen ibadodi, zan tare makaranta, zan tare wajen taimakon marayu, zan tare wajen taimako, zan tare wajen mi. Haka za ka yi ta faɗi. Shi kuma walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta ma wata rayuwa in ajalinta ya zo. Da zarar ajal ya zo, Allah bai jinkiri. In lokacin ɗaukar ran nan yayi, za a ɗauke shi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Kuma wallahi in ka je yinin kiyama, littafin kana nan, za a karanta maka littafin ka, duk abin da ka aikata za ka gane shi, babu abin da zai ɓuya, babu abin da zai ɓata a ciki. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara. Ƙwaya azara na wani alkhairi in ka aikata za ka gane shi. Haka ma wanda ya aikata ƙwaya azara na wani aiki na shari kuma zai ga wannan aikin. Don haka mu kan mu guzuri. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk da shi ayinin nan bai iya kuɓutar da kai ne sai da rahamar Allah. Ranar da uwa ke gudun ɗanta, ranar da uba ke gudun ɗanshi, ranar da masoyi ke gudun masoyi. Mu kiyaye fa wannan ranar tana tafi. Yawma yafirru mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yafirru mar'u min akhihi, yini ne wanda mutum yake gudu daga ɗan uwan shi, wa ummihi wa abihi, ya gudu daga uwar da ta haife shi, sannan ya gudu daga mahaifin shi, waɗanda duka a nan duniya babu mai son shi kamar su ko? To amma kuma zai gudu ya bar su. Wa sahibatihi wa bani, matar shi wadda yake alfahari da ita, yake bugun gaba da ita, wadda da ta ce a yi kaza yanzu za a sheƙa a yi. A masallaci ana man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan bai yi ko? Amma ita da ta ce a yi, umarni take ba suwa mata ce a je a yi kaza, kuma za a yi din. Da ɗan shi wanda bai son ya ga damuwa ga fuskar ɗan, da ya ga ɗan ya damu, miliyan nawa kake so, zai bayar. To a wannan yinin za ka gudu ka bar matar ka bar ɗan, ba ka san ganin su. Haka ne kamar ka ga baƙin kumarci idan ka gansu. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowanne ɗaya daga cikin su yana da wani sha'ani, yana da wani kes, yana da wata shari'a a wurin Allah wanda yake ta isa mishi, bai san ganin ɗan uwan shi. Don haka kada mu bari shi ɗaya ya rinjaye mu. Ko yaushe idan aka zo da wani al'amari na duniya, shaidan yakan baka shawara ya ce je kai ko? Idan aka zo da al'amarin Allah, sai shaidan ya ce maka mi? Sai ya ce maka ja baya, kada ka sake ka yi, idan ka yi ai dukiyarka za ta ƙare, idan ka bayar ai kaza kaza, zai ta kawo maka illoli da aibuba na ba da dukiyar.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaiɗan ya nemi ku wa'adi da talauci, yana faɗi idan kuka ciyar da dukiyarku za ku yi talauci, da zaran kun ciyar da dukiyarku talauci zai kama ku. Wa ya amurkum bil fahsha, amma kuma ɗayan gefe kuma sai dawo na horonku da alfasha. Zai iya sa ka ɗauki kuɗi ka ba matar banza, kaga ya sai mata mota, kaga ya ɗauki miliyan ya bata, kaga ya yi mata kaza. Ga mata nan na banza masu yawon titi, ga sunan da dukiya mai yawa ko mutane waɗanda suke na banza 'yan duniya hayaƙin sigari, ga sunan suna ta yawo cikin ni'ima. Don haka shi ya hana maka ka dawo a sharan masallaci tare da kai, amma kuma ya kai ka kasuwa, kaka kana cikin masu wankin toilet na kasuwa ma. Wallahu ya'idukum magfira, shi kuma Allah gafara yake muku wa'adi, ya nemi muku wa'adi cewa ku ciyar in gafarta muku. Akwai ranar da za ka yi kwance cikin kabarinka, aƙalla za ka shekara 50,000 kwance baka ɗaga daga inda kake ba, kana nan cikin kabari baka ga kowa ba, babu wani ɗan adam wanda aka ya zo ya ziyarce ka cikin kabarin. Ga ka kwance cikin duhu, in kunami ne ga ka cikinsu da macizai. Annabi ya ce wani maciji mai sanko yana da wasu ɗigagga na mugunta na baƙi ciki idanu ne guda biyu, wanda idan ya yi huci ya sara, kana Saudi Arabia da nan in ya sari iska ma sai ka je dafin. Gashi ya naɗa wuyan mutum yana ana kanzuka wa ana maluka, ni ne taskaka kuma ni ne dukiyarka. Allah ya mai da dukiyar ta koma kumarci tana saranka. Mutum na hargowa yana ihu, iyali ne na can da ya tara ma dukiya, su kuma suna can suna sharholiya a duniya. Menene amfani irin wannan dukiyar? Don haka Allah na maka wa'adi, ka ciyar. Wannan abin da ka ciyar shine rabonka, da shine zaka samun sauƙi cikin kabarinka, da shine zaka samun sauƙi gobe kiyama. Wallahu wasi'un alim, kuma Allah mai yalwa ne masani. Don haka yawwa musulmi mu kiyaye da wannan. To amma kuma a ɗayan gefe zaka samu akwai mutanen da in sun ga zaka ciyar sai su hana ko? Kuma san akwai su. Ya za ka ɗauki dukiyarka ka bayar ga aikin addini, kai da Allah waɗannan malaman sun cika kaza, kai da Allah malaman nan ai su ma ke cinye dukiyar, kai malaman nan kaza kaza. Kun san ai ma annabi haka ko? An tara dukiyar ganima. Duk adashen da ake a tara dukiya ga hannun wasu mutane babu ɓarawo sai annabi. Aka lalaba ba a ga wata a baya ba sai wani ya ce annabi ya ɗauke ta daga cikin munafukai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga annabi an ya gulla ko?
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba abin da ke yiwuwa ba ne ga wani annabi, ba sai annabi Muhammad ba, duk wani annabi bai yiwuwa gare shi an ya gulla, wato ya yi satar dukiya wadda aka aje ta al'umma, dukiya ta gani bai yiwuwa. Shaidan ne kurum ke sa mutane irin wannan tunanin. Don haka shaidan zai jefa maka, kuma shaidani daga cikin mutane shi ma zai zo ya jefa maka irin wannan tunanin. Ka wayi gari kana ganin masu addini su ne marasa gaskiya, sannan a yi ta kange ka. Wanda su munafukan so suka yi su ga addinin ya ci baya, kai baka sani ba. Lokacin annabi an yi irin waɗannan mutanen masu ƙoƙari su kange mutane ko? Abinda suke ya ƙuluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce humul lazina, su ne dai waɗannan da suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kada ku ciyar da dukiyarku ga talakawa nan da suke wajen waɗanda suke zaune cikin masallacin Annabi da waɗanda suke zaune cikin garin Madina, sun baro garuruwansu da ƙasashensu sun dawo, ba su da aikin yi, ga iyali, ga nauyi daban-daban, ga mara lafiya, Annabi na cewa a ciyar da su. Su kuma waɗannan mutanen suna bin masu hannu da shuni suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kada ku ciyar da dukiyarku ga duk wanda yake wajen manzon Allah, hatta yanfadu, har sai sun watsi sun bar Annabi. Su gurin su kenan a watsi a bar Annabi. Allah madaukakin sarki ce in kun ciyar, in ma kun ki ciyarwa, walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskoki na arziki na sama da ƙasa ga hannun Allah suke. In ka ciyar, in baka ciyar ba, Allah zai ciyar da addini ne. Allah ba zai bari addini ne ya kunya ba. Walakinnal munafiqina la yafqahuna, sai dai su munafikai ba su fahimtar haka. To haka munafikai suke, kullum hani suke yi ga aiki na alkhairi, kullum hani suke yi ga abin da za ka tsirar da kanka. In ka ciyar, kanka ka yi ma tanadi ne, kai ma kanka na duniya da lahira. Don haka yawwa musulmi, daga yau mu aza asusunmu na masallaci da makaranta da kuma wannan littafin da muke son mu yi da kammalawa, sa'annan da aikin da'awa da muke ta yi dare da rana da daurawa da muke son mu yi. Allah shi ne mafi sani, ya san manufanmu. Wallahi billahi ba mu da wata manufa in ba alkhairi ba. Kuma abin da kuka ji na furta ga bakina, wallahi shi kaɗai ne manufanmu. In mun ɗauki sule, wa man yagalul, wanda ya ɗauki sule, ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɗauka ainihin kiyama. Mun karanta duka irin wannan. Wani mutum lokacin yaƙin Khaibar ya saci wata abaya, wace 'yar riga haka mai kyau, yassa yana sa ta, sai wani kafiri ya zo ya ɗauki saiti ne sai ya halbe shi da ita. Cikin dukiyar baitulmali ya ɗauka, cikin dukiyar ganima nan ya ɗauka, ba a raba ba. Kamar irin wannan dukiyar ta masallaci da makamantansu, ka zo ka ɗiba ciki. Aka gwada manzon Allah, manzon Allah ya ce wallahi yanzu haka Allah ya gwada min shi, ana can an kunna wannan bargo ana yi mishi azaba da shi, an kunna mai wuta, an naɗe shi cikin wannan abaya ana mai azaba da ita. In dai kana da rabo, ba ni tunanin ka karanta irin wannan sannan har sule masallaci ya baka sha'awa. Da yin haka ai gwamma ka je ka bi uwa duniya. In haka zan mai da rayuwata, ya za a yi kuma in ƙaurace ma gidajen duka manyan mutane in dawo gida in zauna? Ba ni zuwa fara gidan kowa, baka ji ni cikin fadawan kowa ba, baka ji ni cikin kamfen ɗin kowa ba, baka ji ni cikin yamutsin kowa ba. In ka ji bakina manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
sai su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, nan ne kake jin bakina. Kuma da ka ji ina kariya interest na wasu mutane, ba interest na gaskiya ba. An zagi manzon Allah a jihar Sokoto, wa ya fara fitowa ya magana? Kuma na fito na nuna ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba. Kuma na je gaban gwamna, gwamna na kallo na, yana kallo na, yana ji na, yana ji ne, nace ba mu gamsu ba. Shekaran jiya an yi taro, an gayyace ni, an bani maudu'i, na sake bayyana ban gamsu ba. In kuɗi nake nema, miliyan nawa zan samu cikin wannan? Da zan buɗe baki in kauce kaɗan sai a bani miliyoyi, saboda na kauce ma gaskiya. Amma na ce a hana min duk abin da ake hana mini, ina nan kan gaskiyata.
Da sadda aka yi wannan kisan na Dabora zuwa yau, Allah ɗaya ya san kuma irin ƙalubalen da na haɗu da shi. Ai har yawo ake ana cewa an kama ni ko?
Ita wani.
An yi ta wannan yawon.
Ƙwarai.
Babu wuta mi kawo hayaƙi. Ai abin da ake nufin yi ne. Na ga abubuwa da dama waɗanda ba muhalli in faɗe su ba nan. An kama ni wata rana, an ci ya an kai ni state CID ban da laifin komi, amma kasa laifin da za a faɗa mini. Ga azumi an kai ni nan, kowa yana jira a yi tafsir ba amma sai inda nake ba, yana can wajen 'yan sanda. Babu abin da ba a yi mini ba. Da ina kauce ba gaskiya, ko da in ɗan kauce ko da ta kaɗai ne, ba a yi min wannan, kuma za a bani sakamako na dukiya mai yawa. Amma na kauce ma wannan. Na ce in talauci zan mutu ciki ne, ya Allah, in dai sai na kauce ma gaskiya, Allah ka kashe ni da talaucin nan. Akwai waɗanda ga Ramadana da zan ɗaga hannu in ce Allah ya taimake su, da ban san iyaka abin da za su yi mini ba. Amma ba ni ko ba ka gani na wurin kowa, inda duk ka ga kafata dalili na ƙwararre ya kai ni wannan gurin, kuma da dalilin ya ƙare da na ɗaga na bar wurin. Ko kasuwa ce kuka gani, wallahi dalili ya kai ni cikin kasuwan nan. Akwai abin da na je da na sayi, kuma shikenan na ɗaga na dawo gida na zauna. Ina nan dai, wannan mata ta yi mai laifi kaza, wannan kaza, wannan kaza, ina nan ana ta yi tun safe har dare. Wata rana har ƙarfe 2 na dare ina nan cikin mutane, ana nan ana ta yi. Sannan hanyoyi masu wuya su dai su ne ta gamuwa da su, rikici da Boko Haram, su Shakau, dukkanan an yi. Allah ɗaya san iyaka abin da na haɗu da shi wannan lokacin. An kewaye gidana an ce a kashe ni. Akwai waɗanda su ne shaidu, su suka kora 'yan Boko Haram ɗin da suka kewaye gidana, aka kora su har Gagi, aka je aka yi yankan zumunci da su. Sun ce jinina ya halatta, sun ce menene, sun ce menene, babu abin da ba su yi ba. Na gamu da yanayi mai yawa. An yi lamarin Shi'a duka, mun shiga ƙaddarori babu iyaka, mun kai har wurin 'yan sanda, wurin menene, babu inda ba mu kai ba. Babu irin ƙyacen da ba a yi mini ba. Kwanakin baya ma har ga Facebook an buga, an ce an turo su su zo su kashe ni menene. An turo min 12 dare cikin gidana, an turo min wani manzo ya zo ya faɗa min cewa wai cikin daren nan an turo waɗanda za su zo su kashe ni. Ina ma cikin rubutuna nace su kashe ni, ci gaba da rubutuna. An kai ni wajen kwamishinan 'yan sanda, an ce na kawo tashin hankali. Nace ni wajen karatuna ba a taɓa bugun kowa ba. Sannan da hannun nan a gwadi wanda na taɓa bugu da hannuna. Ni ban taɓa aikin ta'addanci ba. Hasali nake kwantar ma mutane da hankali in ce a zauna lafiya. So babu abin da ban gamu da shi ba. An taya ni ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake ɗiba kuɗaɗe a zo min da suna ce a'a, ma inda Allahi khairun, na zaɓi abin da yake wurin Allah. Da haka wannan aiki ne wanda muka ga cewa ba mu da makawa sai mun yi shi. Makarantar nan lalle lalle ba mu da makawa sai mun buɗa ta.
Insha Allah.
Haka ma masallacin nan sai mun faɗaɗa girmanai, mun kai shi standard wanda dubban mutane na shigowa ga Ramadana. Mun sa duk abin da ake sawa ga injimi can ƙato wanda yana ɗauke duk nauyin masallacin, babu zafi, a yi karatu cikin kwanciyar hankali da natsuwa. In ta kama waɗanda suka yi marice nan ma a samu abin da aka ajiye musu na abinci su yi buɗe baki a yi.
Insha Allah.
Sa'an nan abin da ya shafi waɗannan littattafan za mu fitar da su, kuma za ku ga alkhairin da a cikinsu da yadda Allah za ku gani. Daura da za mu yi kuma za ku ga abin da ke cikinta. Sannan duka sauran karance-karance, tafsirin da muke yi za ku gani.
Sannan na manta, tafsirin ma muna sawa ga Sunna TV. Na yi magana da shugaban Sunna TV, Dr. Ibrahim Dasina, ya faɗa mini ko nawa ne. Har yake ce mini suna tsananin tausaya mini, saboda ya ga ban da wani maga'isa wanda zai zuwa ya yi mini tsaye. Shi da kai ne bai Sokoto, yana Abuja, amma ya san ban da maga'isa. Kuma ga azumi na faɗi, na ce ba ni da wani babba cikin manyan gari, ku ne talakawa, ku za ku yi. Allah ya sani ban da wani maga'isa wanda ka yi min. Ramadana ya saba kamawa in a gama tafsir ban ma kai abinci ne za a ci gidana ba. Akwai randa na gudu na ƙi dawowa gida, babu abinci. Dole ne samu wani zai wucewa ya wuce da ni wata unguwa, har aka yi isha'i yana can. Ban iya shigowa gidan, ban sai da zan tarar da su ba. Shekara 2009 ne ko 2010, na san mun yi haka. So na san irin kwanaki waɗanda ne gamuwa da su. So ba mu da wani buga isa cikin mutane wanda za mu cewa gashi nan shi muka aje shi zai muna. To shi ya ce suna tausan mu, har yi mini ragowa abin da za a bai. To muna buƙatar mu tara waɗannan kuɗin mu je mu bayar. Nan Sokoto duka shige-shige dai an yi, kuna ganin gidajen rediyo sun daina sa karatu, tsofaffi kukan da suke taimani kenan. Duk inda na gamu da su, malam mun bajji ga rediyo, malam mun bajji, malam mun barji. Sai na biya kuɗi dole sannan za a sawo karatu, sannan tsofaffi su jiya. Kun kusan waƙoƙi kyauta ake sawa, kuma akwai karatu ma daban-daban na wasu malamai da ake sawa kyauta, mun sani. To amma ni ba ni da wani maka isa. Saƙon da nake iya tsarwa sun ce ba su so, saboda mutuwa nake ambato. So suwa ne za su ɗaukan nauyi? Ku ne za ku ɗaukan nauyi. Don haka da ƙarshe abin da zan faɗi shine a yi ƙoƙari a taimaka. Muna da ƙalubale mai yawa. Sannan duka taimakon da za a yi, muna da account number guda. Kada ka sa taimako cikin wani account number wanda ba wannan ba. Idan ka sa, ka samu wani ne. Kun ga dai da aka yi kwanakin baya ko wanda ya zo yi amfani da suna na ya ce ana ɗan miliyoyi a kai na asibiti. Kun dai ji wannan labarin, kuma wasan ku sun gani. Na zo na ƙarya tarihi, muka ɗan bashi tsoro. Finally dai ba mu sake ji irin wannan ba. To wannan account number 0736223634 ita ce muke amfani da ita. Tana da Access Bank ne, tana da sunana. Yanzu haka duk abin da nawa wanda nake hulɗa da shi, na cire shi daga Access Bank, na canza mai banki. Duk abin da ke cikin wannan account ba nau bane, ba ne da alaƙa da shi, ba nau bane. Abin da kawai ake yi, aikin da ya shafi addini. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki addinin Musulunci da masu taimako addinin Musulunci duk inda suke. Ya Allah, ka ɗaukaka sunnar Annabi sama ga dukkanin wata fahimta ta duniya. Ya Allah, ka taimaki musulmi duk inda suke a duniya. Ya Allah, ka ƙasƙanta kafirci duk inda yake a duniya. Yan uwanmu da ake cuta ma, ake kashi, ana wulaƙantawa, ana kore su daga gidajensu, ana ɗauke su sai an yi ciniki a biya a amso su a gabashin Sakkwato da sauran ɓangarora na Sakkwato ma, don abin ya malalo ya shiga kowane ɓangare. Sa'an nan da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger da sauran garuruwan musulmi da gefen da Boko Haram suke da dukkanin wasu masu cuta mu musulmi. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka Allah ka yi ma wa'annan 'yan uwan namu mafita. Ya Allah, ka yi musu mafita. Ya Allah, ka kawo musu zaman lafiya.
Allah ka lulluɓe mu da zaman lafiya. Allah ka lulluɓe mu da amincinka. Allah ka tona asirin masu aikata wannan aikin. Allah kada ka koma ba su nasara su sace koda ɗan akuya ne. Ya Allah, ka tona musu asiri. Ya Allah, ka hana musu zaman lafiya. Ya Allah, ka hana musu zaman lafiya. Ya Allah, ka kore su. Ya Allah, ka firgita su. Ya Allah, ka taimaki musulmi. Ya Allah, ka taimaki musulmi. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da mai taimakon mu in ba kai ba. Ya Allah, mun kawo kukanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka isan muna dukkanin abin da ake muna. Ya Allah, ka san cin zarafin da ake muna. Allah, ka isan muna. Ya Allah, ka isan muna. Ya Allah, ka taimake mu. Damanar da ta fuskanto, Allah ka ba mu albarkar da ke cikinta. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu arziki mai yawa mai amfani. Ya Allah, ka ba mu lafiya ga jikinmu. Mara lafiyanmu Allah ka ba su, masu lafiya kuma ka ƙara musu. Allah ka ba mu iko amfani da lafiyarmu wajen bauta maka. Allah, dukiyoyinmu ka ba mu iko aiki da su wajen ciyar da addinin ka gaba. Ya Allah, ka samu yi gadon su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib. Ya Allah, ka samu bi tafarki irin nasu. Ya Allah, ka samu yi kwaikwayo da su wajen taimakon addinin musulunci. Ya Allah, ka ɗaga sunna ta hannayenmu. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. In mutuwanmu ta zo, ka samu cika da imani. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka lokacin mutuwanmu da cikin kaburburanmu. Allah ka sanya mu cikin waɗannan da ba su da tsoro, ba su da tashin hankali gobe kiyama. Allah ka samu cikin jama'a farko da za su fara shiga aljanna. Allah ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gobe kiyama cikin aljanna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.